إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa a yau Lahadi 4 ga watan Rabiu Thani, wanda hijiran manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Septemba 2025. Mun taru a wannan markazi mai albarka na Markazu Wa'ayil Islami, nan tsallaken gonar ganye, Tudun Jukun, Zaria, a cikin program ɗinmu na lafiyar ya mace jari, kashi na 7. Idan ban manta ba, a wancan shiri namu wanda ya kamata mu yi jawabai game da ruwa da ke fita daga farjin ya mace, a topic ɗinmu sai kuma tambayoyi suka kwashe mana lokutan. So insha Allahu yau akan wannan za mu tashi. Kafin nan, ni mai gabatarwa Nurse Hannatu Aminu Yaro, tare da ni ƙwararriyar likitiyarmu Dr. Fatima Mahmud. Likita, barka da zuwa.
Barka ka dai, sister.
To alhamdulillahi, wancan karo tambayoyi sun ɗauke mana lokaci. So insha Allah yau za mu shiga cikin asalin program ɗinmu na ruwan da ke zuba ga ya mace, ma'ana ta wurin farjinta na matantakanta. Za mu yi jawabai gare shi, ya normal ɗin yake, ya ne ne an samu matsala, kuma yaushe ne yake zuba, insha Allah. So daga farko likita, me ake nufi da wannan ruwa da ake cewa ni'imar ya mace?
Ni'ima. Kin san sister, lokacin da fara jin wannan kalmar ni'ima, na ta mamaki, na ce to wai me ake nufi da ni'ima?
Na'am.
Sai ka ji ana wa'azi a ce mace mai ni'ima, mace mai ni'ima. Na ce menene ni'iman nan? Sai kuma idan na fara da na zo na fara harka da patients, sai ki wasu ta ce, "Likita, ni ba ni da ni'ima."
To.
Ce to me kike nufi idan kika ce ba ki da ni'ima? To abin da ya kamata na farko mu sani shine kowace mace tana da wani nau'i na ruwa da ke zuba a gabanta. Allahumma illa 'yan kwanaki kalilan, shi ma wannan ya bambanta. Akwai wadda ita da'ima akwai wani ruwa. Idan babu ruwa da ke zuba gabanta, akwai jini da ke zuba gabanta, ko ba haka ba? Yawwa. To abin da su na fahimta da mutane suke kira wani ni'ima shine kamar a ce a yayin jima'i, a ce mace tana jin danshi sosai a gabanta. To kuma me ke kawo wannan danshin da za ta riƙa ji a gabanta? Ai saboda yanda tunanin da yanayin tunani ko da ta shiga ne a lokacin yayin jima'i, ko ba haka ba? Wannan tunanin shi ke kai ma kwakwalwarta signal ko na cewa ta shiga wannan yanayi na shauki ko yawwa, sai sinadarai su fara yawo a jikinta har su saka gabanta ya zama da yana sakin ruwan da dama ba wai baya saki bane ba, amma yanzu ya ƙaru ne. Shi ne sai ke ga ta fara jin kamar danshi kenan a gabanta, wanda mu kuma a sanin mu wannan danshin yakan sa a fi jin daɗin jima'i, yakan sa a lokacin da turmi zai shiga cikin taɓarya ya zama ya shiga da sauƙi, ko ba haka ba? To abin da na fahimta da mutane suke kira ni'ima ke.
Na'am. To a likitancen akwai bambanci ne ko shi ɗin ne dai haka nan kamar yadda kike bayani?
Shi ɗin ne, amma abin da na gane ko shi ne mutanenmu ko yawan karance-karancen Hausa novel ne ko novel ɗin ma Turawan ne, Mills and Boon, wanda aka yi yayi lokacin da mu muke yan mata, ban san ko har yanzu suna karance-karancen su ko wani irin nau'i ne. Akwai ne dai abin da na fahimta shine akwai wani tunani da suka saka ma kansu na abin da suka fahimta da ni'ima, wanda mu kuma a reality, wato a abin da kake gani, abin da kuma mu ilimi ya nuna mana, ba hakan bane ba. Saboda kar mace ta zaci cewa kamar yadda ruwa ke fita ma namiji ko a lokacin da sha'awarsa ta kai gaya matuƙa, ba abin da mace za ta gani kenan ba, ko ba haka ba? Hatta ruwan da zaki gani kafin a kai ga shi wannan jima'in, yadda naki zai fita Ba iri ɗaya ba ne da yadda namiji zai fita. Sannan wannan tunanin da cewa a'a, zaki ji kin jiƙe sharkaf, kila ma har sai kin saka pad ko kin saka wani abu, ba lallai ba ne ba abin da zaki ci kenan.
Yawwa, shine zan ce.
Hasali kin san mai bincike ma ya nuna, domin abu ne da ina ganin ko su ma Turawa, yawan karance-karancen abubuwan da ake kice ma fantasy ya sa wasu suna da irin wannan tunanin. Sai bincike ya nuna cewa mata da yawa fa da sukan ba da report, suke ba da rahoton cewa su fa ni'imar da suke ji, jikewa suke yi sharkaf kamar yadda namiji ke jikewa. Ke sai me aka gano, sister? Wai ashe fitsari ne ke kubce musu.
Subhanallah, to.
Amma ke kina ne kin samu kwakwalwar ki cewa ke baki da ni'ima. Kuma kin san abin da ke faruwa shine duk lokacin da kwakwalwar ki ta zama defeated, ta sa miki cewa baki isa ba, baki kai ba, baki kasaita ba, idan aka zo harkar jima'i, to insha Allah ba za ki ji daɗin wannan jima'in ba. Shi ma kuma mai gida ba zai ji daɗin wannan jima'in ba, saboda ita jima'i a ƙwaƙwalwa take farawa. So haka ki cire wannan tunanin cewa a'a, ke baki da ni'ima. Ni'ima, kowace mace tana da ni'ima. Sai dai idan bata iya nata harkan ba, ko kuma mai gida bai iya gamsar da ita yadda ya kamata ba. Kuma yawanci ba abin da ke faruwa kenan.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Rabbi.
To, abu na gaba shine kamar daga yaushe ne mace ya kamata ta lura da wannan zubar ruwan, a tsinshi wannan ruwan? Lokacin da mace take girma ne ko dai ko da yaushe ne throughout rayuwanta za ta rinƙa ganin
To kin san kamar mun ɗan yi tsokaci akan cewa idan yarinya bata kai shekara 8 ba, bai kamata a fara ganin ruwa ba, ko? Idan kuma an gani, muka ce a bincika ko kila akwai ƙwayoyin cuta, ko kila ma garin wasa da ƙirinyen yara an saka ko tsakuwa, ko an saka raguwan tissue paper, ko kuma ma akwai yiwuwar la sami halla kila ko an nemi a yi lalata da ita ne, ko ba haka ba, ko wasu kila an coka musu hannu, ko kuma dai makamancin haka. To amma daga mace ta kai shekara 8, ai ko kafin al'ada na farko ya zo, tana fara lura da ruwa yana zuba a gabanta. Sai da shi wannan ruwan za ta gan shi mafi yawanci kalarsa ba zai rinka zama kamar yadda a ce al'ada ya zama mata Sabon ba al'ada na zuwa mata duk wata, ko?
Frequent.
Yawwa, tun daga shekara 8 zaki ga akwai yaran da idan kika wanke musu ko idan kin duba pants ɗinsu, zaki ga alamun akwai discharge a gaban su, ko ba haka ba?
Pants ɗinsu. Danshi.
Kuma a ce yaro tun daga wannan shekarun zai riƙa kallo ko ya riƙa karanta abubuwan zai tada masa sha'awa, shi ma zai ga ƙarin ruwa yana zama a gabansa, wato abin da za mu kira shine wanne kenan a Larabci, ruwan da ke zuba a lokacin da sha'awa?
Wadi ko?
Wadi ko? Yawwa. To amma Maziyi kenan.
Maziyi ne?
Ok, maziyi kenan. To amma yanzu a ce mace ta isa mace, ta kai ga balaga kenan, ko? To shi ruwa yana caccanza ma, yana canja yanayi daga ranar farkon zuwa al'adanta har zuwa zuwan wata al'ada. To kadara a ce kwana 3, 4, 5 tana zuban jini, ko ba haka ba? Shi ma wani abu da ake zuba gabanta, ko? Daga nan sai sinadaran su saka sai jini ya tsaya, sai ta ɗan ji kamar ɗan bushewa na ɗaya rana ɗaya, rana biyu zuwa rana 3. Ba kowace mace takan lura da wannan ba. Daga nan sai ta fara ganin ruwa ya fara zuba daga gabanta mai kalar ruwa, wato clear kenan, ko ba haka ba? Yawan shi sai ya ta ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, har zuwa lokacin da za ta kai tsakiyar watanta, lokacin da ya kamata a ce ta saki kwai kenan, ovulation. A lokacin sai ta ga wannan ruwan da da ba shi da wani yauƙi sai ya fara zama yana yauƙi sosai. Hasali ma ai yanda idan a ce mace muna ƙoƙarin ta samu juna biyu ko kuma ta hana samun ciki, abubuwan da akan ce ta duba kenan, ta rinka sa shi ruwan a tsakanin yatsunta. A lokacin da ta ga cewa yanzu ruwan nan mai kalar ruwa ya yi yauƙi, yadda idan da za ta yi haka da yatsarta ta ja shi, sai ta ga yana yauƙi, yana ja. Shi ne ake ce masa spin bucket effect. To wato alamun cewa yanzu ta kusan sakin kwai kenan. Sai ta kiyayi mai gida, ko kuma idan neman juna biyu take yi a lokacin, sai mace a daddage, ko ba haka ba? Yawwa. To idan ta saki kwai a cikin sati ɗaya, ai kwana 4 kafin sakin kwai da kuma kwana 3 bayan sakin kwai shine lokacin da yiwuwar samun juna biyu yake, ko ba haka ba? To a lokacin da zaki ga ta lura da wannan ruwan ya zama yana da yauƙi sosai,
Yana da yauƙi.
Kamar ruwan kwai.
Kamar ruwan
Yawwa, kamar ruwan kwai. Daga nan idan ba a sami juna biyu ba ya shiga, ko? Sai kuma wani sinadarin, ko da kuma an samu juna biyu, wani sinadarin shi kuma da ake ce ma progesterone sai ya saka shi wannan ruwan ya fara canza kala, yana komawa fari kamar ruwan madara ko ruwan koko, ko? Sai shi ma Tun yana yi bayi da kauri sosai, sai ya riƙa ƙara kauri, ya riƙa ƙara kauri, ya riƙa ƙara kauri, har zuwa a ce kamar kwana 3 kafin wani al'adan ya zo mata, sai kuma ta ga yana ta raguwa, yana ta raguwa, sai ɗif sai ta ji wani bushewa. Daga nan sai kuma wata al'ada ta zo mata. To kin ga ashe idan da mace za ta lura, a kowane lokaci akwai nau'i na ruwa da ke zuba, amma ba kullum ba ne ba iri kala iri ɗaya ne. Sai mu samu patients su zo, ai tana da discharge, tana da discharge, likita ki bani magani, likita ki bani magani. Sai kin kuma mafi yawanci akasarin likitoci, idan da zaki je musu kice kina da discharge, tun ba private ba, za a baki magani. Kuma wani lokaci garin neman kiba sai a je a kwaso rama.
A nemo Rama,
Wannan discharge da ke tsammani da baki da shi, amma saboda maganin za a baki sai ya jawo miki discharge. Amma idan kin fahimci cewa ruwan da ke zuba a gaban ki yana canja yanayi, ba za ki samu kanki damuwa saboda kin gan shi kaman kalar ruwa ko kin gan shi kaman kalar ko ba haka ba.
Kin gan shi ai dan fari fari Madara. Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya wannan babban karatu ne, saboda duk wanda yake harka da mata, mata mun suna da wani irin tunani wanda wai har sukan ɗiba su ce wai kowace mace na da infection. Ni kullum nika musu sai in ce to ba ni da shi.
A ba ni ma ban da shi, alhamdulillah.
Wai kowace mace na da infection, kawai sa ma kai ne wannan tunanin. Har ki ji an ce wai yarinya in za a yi mata aure za a bata maganin infection.
A haba.
Wallahi da yawa sai ki ji har suna ma irin blame, wai ita za a aure da yarinya, wai ko maganin infection ɗin nan ba za a bata ba. Kawai dai adana abin suke yi ne. Ni ban, wallahi ban san me suke nufi da wani abun ba, wai maganin infection. Amma kila kuma akwai inda suke bayanin shi, kila wani abun ne daban suke.
Infection ba saduwa bane ba?
To.
Yanzu ne ma za ta shiga harkar kuma sai a fara bada maganin infection.
To.
Ikon.
Ya budurwa a dinga ɗirka mata maganin infection. Allah ya sa mu dace. To ya kamata dai mu ankara, mu rinka lura kamar yadda likita ta ce, ba kawai mu je mu dinga shaye-shaye zuwa ƙananan asibiti ana ba mu maganin infection ba. Mu sani cewa idan antibiotic din da wa'ina abu su ma suna da nasu illan a jikin mutum. To abu na gaba likita, menene alamomin ruwan? Ko da kin ma yi bayanin su, ina ganin kin yi bayanin su da kuma canje-canjen da mace ke samu, shine ma kika yi bayani insha Allah. So za mu je abu na gaba, shi wannan kamar ruwan, alamun ruwan mai matsala ya yake? Tunda mun san yanzu mai lafiyan ko, to shi mai matsalan ya yake, alamomin shi?
Yawwa. To mu a likitance za mu ce ma daman baki ji wayannan alamun ba, to ki sa ma kanki cewa baki da matsala, baki da wani infection. Ko ki ji shi yana dan wari-wari ko, amma bari ɗan yi tsokaci akan wari-wari. Saboda ai shi kanshi ruwan da ke zuba a gaban mace, abin da kike ci yana tasiri akan yadda zaki ji dan bashi bashin da ke zuba a gaban mace. Idan yanzu ke mai yawan cin tafarnuwa ne, ai hatta zuban ki ma zai ki je na warin tafarnuwa. Haka ne shi ma ruwan da ke zuba gaban ki zaki yana warin tafarnuwa. To su kuma yan masu iyawa sun ce wai yanzu da zaki dage kina shan abarba, wai hatta ruwan da ke zuba a gaban ki zaki ji shi yana kamshin abarba. A cikin masu abubuwan harkan mata, yadda ake gyara mata yadda ya kamata, akwai wanda suke irin wannan ba da irin wannan shawarar cewa ki jimini shan Sai ki ji wai hatta gaban ki ma yana Ai ba za mu ce wari ba ko alal misali.
ta abarba. kamshin abarba.
Yawwa. To amma wari wanda yake da alamun cewa akwai infection, ai shi ba wai yana ta'allake da abin da kika juri ci ba ne ba. Zaki je akwai abin da muka ce ma fishy odor, sai ki ji kamar dan kifi da ya dan riɓe ɗin nan, ko ba haka ba? Ko ki ji wari ma, akwai wanda ba saboda warin tana kusanto ki zaki ji alamun warin, ko ba haka ba? Kuma ita ba wai ta san cewa ko tana da kazanta ba ne ko ta canja yadda take kula da gabanta, kawai ruwa ne da ke zuba kuma ta ji shi yana wari. To akwai alamun matsala, ko ba haka ba? Maimakon ki ga ruwa mai kalan ruwa ko kuma kalan koko, sai ki gan shi yana brown brown, alhali ke ba al'ada bane, ko yana kore kore, kin gane? Ko yana wani irin yellow hakan nan, kin gane? Dan yellow kaɗan ba matsala bace, amma ki gan shi yellow shi ma akwai alamun matsala, ko ba haka ba? Yawwa. Ko kuma ki ga ruwa na zuba gaban ki tare da ƙaiƙayi, kin ga shi ma akwai alamun matsala, ko ba haka ba? Ko ki ga ruwa na zuba, amma maimakon ki gan shi kaman kokon, sai ki gan shi kaman kindirma kindirma, wato yana da Agushi agushi, yana dan dunkulewa, tumbuɗi, kaman tumbuɗi.
agushi agushi, yana dan dundun.
Yawa, tumbuɗi ya fi kama da shi, kaman tumbuɗi. Kuma mafi yawanci zaki ga shi wannan yana tare da ƙaiƙayi, ko ba haka ba? Duk mafi yawanci masu ciki, inda ke ɗauki ciki, zaki ji wata tana ba da labarin wannan irin wannan infection ɗin, ko kuma ki ji ruwa na zuba gaban ki, sannan kuma kina jin zafi idan kina fitsari, ko ba haka ba?
Ko kuma ki ga ma ƙuraje sun fito miki tare da kuma ruwan da ke zuba. To in kin ji kowa ɗaya daga cikin waɗannan alamun ne, to alamun cewa ba normal discharge bane ba, akwai alamun infection.
Matsala.
Wannan ne sai ki garzaya asibiti.
Asibiti.
Saboda duk waɗannan alamun infection ne. Kuma ina fatan mun san cewa infection idan ba a kula da shi ba, yana iya ya hau sama ya lalata mahaifa, ya lalata hanyoyin tafiyan kwai, ya kawo infection da har sai an kwantar da mutane a asibiti. Idan ba a kula da shi ba, kika je chemist aka baki dan magani kika sa na rana ɗaya, saboda magani ma da za a bada kan shi ba na rana ɗaya bane mafi yawanci, ko ba haka ba? Ya danganta da irin infection da aka gano. Amma abin da nake tsokaci akai shine ki je inda za a baki, za a gwada ki, a baki magani yadda ya kamata, saboda ita wannan infection din idan ba a magance shi yadda ya kamata ba, za ki ga ya lafa a halin yanzu, kin manta ma kin yi infection. Gaba ake ji, sai bayan shekara 5, shekara 10, an yi shirin aure, an yi aure, ana neman juna biyu, sai a zo a fara cewa a'a, ta kasa ɗaukan ciki, duk da kuma tana zuban al'ada duk wata, al'ada na zuwa wata duk wata. Me zai kawo wannan infection ɗin da ya hau sama ne ya je ya yi ma bututu, hanyar bin kwai, damage. Tana sakin kwai amma kwan ba zai iya bi ta bututu ba, kuma ai ita a bututu ne kwai yake haɗuwa da maniyi ko ƙwayan halittar namiji, sai su zama ɗa, sannan sai su shiga mahaifa, sai ciki ya ci gaba. Sai a zo a ta samun matsala, ko kuma ta zo ta ɗauki juna biyun, amma saboda damejin da bututun ya samu, sai shi wannan ɗan ƙaramin gudan tsoka kenan ko, sai ya makale a cikin bututu, ya zama mai ectopic, sai a zo ana neman ceton rai, ko ba haka ba? Duk mai ya kawo kuma wannan? Saboda ta samu infection, bata je an ba ta magani yadda ya kamata. So ka dan Allah, idan har kin ga wa'annan alamu, ba abin da zaki tsaya kina wasa bane, ko ki je chemist a dan baki dan magani shikenan ya dafa, shikenan ki ci gaba da harkarki.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. A ɗan gurguje zan so likita, tunda ta ɗan gaya mana alamomin wannan matsalolin a taƙaice, ko da kafin a ce mace ta garzayo asibitin, wasu ɗan taimako za ta yi makanta na kiyayewa da irin wannan samun matsalan, tunda shi kamar ai wani abu ne da yake jawo shi, ko?
Samun infection ɗin? Yake jawo shi sosai.
Yawa, to me ke jawo shi, kuma wani magunguna ne na farko da mutum zai yi kafin ya zo asibiti ko har ya ƙoƙarin kiyaye hakan?
To, gaskiya wannan tambayar taki tana da amfani sosai, tunda rigakafi ai ta fi magani. To, a cikin abubuwan da kan kawo infection akwai canjin yanayin garkuwar mutum. Hasali dalilin da ya sa ma mai ciki takan samu wannan, takan yawan samun wannan infection da na faɗa kenan, wato candida ba, wanda mai kamar kindirmo kindirmo mai fama da ƙaiƙayi.
Fiye da
Ai garkuwa ce idan ta yi ƙasa take kawo candida, shi yasa mai ciki takan yawan samun shi. To amma baya ga wannan, akwai abubuwan da mukan tuttura ko mukan yi amfani da shi. Kin ga hatta abin da muke ce ma over hygiene, kisa akwai waɗanda wai idan ta fara wanke wurin nan ya shiga uku.
Kalkale.
Kuma abin da muke cewa shi wurin nan a turance is a self cleansing organ. Wato ba ki da matsala.
A tsaftace yake.
Eh, a tsaftace yake.
Cikin hukuncin.
Kawai in kin tashi yin wankan ki, yadda zaki sa sabulu ki wanke fuskan ki, sa sabulu ki wanke gaba. Ba cikin farji ba.
Shi ne zance.
An taɓa min wannan tambayar. Abin ya ɗaure min kai. Wai ai su sun zaci ko da ake bayani cewa ka kulawa da nan wurin nan.
Sabulun tsarki.
Wai ya kamata wai
Sai ta tuttura. Sai ta tuttura shi.
To a hirɗinki babu ruwanki da tura wani abu a nan wurin. Shi baya buƙatar a tura mishi komai. Yadda zaki wanke fuskanki, haka zaki wanke wa'annan labban nan kwana 2, shikenan kin gama. Yadda musulunci ya nuna mana, idan da gasu a wurin nan, ai ƙoƙari a rinka kimtsa wurin nan ya zama na ke ma idan baki kula da wurin ba, ai zaki je yana bashi bashi, ko ba haka ba?
Sosai.
To amma kake je a baki, me ake ce ma irin wannan soap ɗin nan?
Sabulun tsarki.
Disinfectant.
Haka wasu da Dettol ɗin nan ko?
Me ake ce ma soap? Dettol, antiseptic soap.
Ko Antiseptic.
Antiseptic soap. Ai ba kowace mace bai kamata ka amfani da antiseptic soap. Saboda shi antiseptic ɗin nan, abin da ya kamata mu sani shine shi a cikin farjin mace dama babu inda ya kai shi yawan ƙwayoyin halitta. Akwai kuma good guys, akwai bad guys. Akwai wanda su kulawa da wurin da suke yi, akwai wanda su kuma 'yan a zo a faɗa ne.
Suna ɓata.
Amma sai suna zaman lumana. To shi yasa ba a son ki je ki taɓa su, saboda zaman lumana suke yi. Idan kika zo Kika ce zaki fara dirje-dirje Yawwa, da antiseptic soap, ko kuma ki je ki fara ture-ture, douching kenan, ko kin san akwai masu douching ko?
da antiseptic. Sabulun tsarki.
Wai har vinegar ana turawa a wurin wai garin a wanke abu.
Inna lillahi.
To garin neman kiba zaki kwaso rama. Sai ya je wa'annan masu zaman lumana ɗin nan, sai ki disrupting, ki sa abubuwan ya zama ba zaman lafiya.
Ba zaman lafiya.
To su kuma dama wanda ba sa son a zauna lafiya sai su ci yaƙin, sai su ƙara yawa, sai su ci yaƙin, sai su fara yaɗuwa, su fara yaɗuwa.
Za su ƙara yawa.
Shine sai ki fara jin ƙaiƙayin, ki fara ganin ruwa mai kala kaza, ki fara jin zafi idan kina fitsari da makamantan haka. Abin da ke kawo shi ke. Saboda haka a hirɗinki da tura wani abu a cikin gabanki, ko da ko haihuwa ne, saboda na san mutanen mu akwai wayanda a ce ba ni wuri, wai sai a damƙi sabulun sauro haka Sai a tura, sai a karkada, a karkada, a karkada, sai yayi kumfa da kyau da kyau, sannan sai a ciro shi, sai a fara zuba ruwa ana ɗaurayewa.
Hygiene. A tura.
Ko kin san da tashin hankali yake a nan wurin a lokacin haihuwa ma wurin abu ɗaya yake, ko baki gane ba?
Gaskiya.
Kai, Allah dai ya saka mu iyayen da kakannin mu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Amma kin san su garkuwan su ya ma fa namu ko?
Sosai.
Ke yanzu kika sake kawai ina gwada wannan abubuwan, zaki sha mamaki.
Ai su wannan Wallahi jikinsu ikon Allah ne to.
Ikon Allah ne, ajiyar Allah ne su kansu, in faɗa miki da baki Da cimansu.
Kuma da cimansu. Ba irin namu ba.
So jego ake yi da nama da zuma. Ke na kika ga nama wata koyan ka ɗaya da nama bata gani ba.
Har ɗan ta yaye shi ba ta ci nama ba.
Clinic ɗin da muka yi ranar Alhamis, wata muna bata, akwai allurar da ya kamata a bata bayan haihuwa saboda yanayin jininta da jinin mai gidan ba ɗaya ba ne ba. Yanzu magani ya fi 70,000. Ta ce na kuɗin rago wannan allurar, yanzu in fara tanajin wannan allurar da kuɗin rago.
Inna lillahi. Eh, haka nake ce musu, rago biyu ne inda kina da wannan kalan jinin, rago biyu mai gida zai tanaza.
Likita, ai ni yanzu na sa maganin nan suna na kuɗin rago.
Gaskiya, kuɗin rago.
Ta ce idan ba mai tausayi ba, ai in ya baki zai ce to ki ga kuɗin rago.
Ba ki ba rago.
Ba ki ba rago.
To, dama ba a kauri yanzu. Kin san da ne za a yi kauri, kwana 3 a ƙara a gasa miki ki ci ki ƙoshi. Yanzu kan wata in ma ta yi sa'a ne za ta ci na sunan.
Ki samu kin samu ƙaramin kwanon miya na nama, ki gode ma Allah. So ga kuma ba ɗaya ba ne ba. Saboda haka muke yayi wa'annan abubuwa, banda ture-ture, banda ture-ture kayan mata ba ma zan fara magana wannan ba zan fara ma wannan maganan ba.
Shine zan ci.
Wai saboda Allah, duk iyawa ɗan ma'iya ke naki maza fasa ko tsoro, sister. Ni fa kin gani nan wurin ina bala'i tsoron abu da za a ce maka wai tura.
In Concoction ɗin da ake tura a gurin nan.
Ki tura. Kala kala. Ka je ka jawo ma kanka bala'i, ka je ka jawo ma kanka bala'i. To kuma shi fa idan kika canja wa'annan ƙwayoyin halitta da ke wurin nan ko, hatta dajin bakin mahaifa yana ƙara yiwuwar samun dajin bakin mahaifa. Saboda haka dan Allah miki yayi wa'annan abubuwa. Banda ture-ture. Sannan idan kin ga alamun kina jin to bari in ɗan yi tsokaci akan yadda zamantakewar mu yake. Kan mu sa ma kanmu cewa wai saboda mu a nan addini ko da al'adarmu ya ba da daman mai gida yana da mata uku, yana da mata huɗu, shikenan. Kila shi yasa ma suke cewa kullum ita infection take fama da shi. Ba fa haka ba ne ba fa. Subhanallah, Allah cikin ikon shi ko sai ya sa cewa ma daman ana zaune mai gida yana tare da mata biyu, uku, huɗu, idan dai har ba akwai sakarci a tsakaninsu ba ne ba, babu infection inda za su yi fama da shi.
Insha Allah.
Babu.
To mata kuma suna yawan sa ma kansu wannan abin, sai ki ji an cewa ai to ai yana da mata da yawa, ai dole ne in bai ɗauko ba zai ɗauko wurin wancan. Ya kika san tsaftanta? Wa ya ce miki wani tsafta ne na gaba? Wai as in wai tsafta ne kawai irin dole inda wani ta gayu, wata tana ganin a dole ta fi kowa gayu a cikin matan. So in wancan kila ba ta dan gayu, tana ganin ita tana nan da infection.
To shi ne za ta kawo mata infection. To tambaya ta, saboda Allah, da ya fito daga wurinta kawai tsulun sai ya faɗa miki ne haka ake yi?
To.
Ko kin gane Hausa ta da zaki ce a'a ita kazama ce ba ta kula da wurin, ya kwaso miki daga nan wurin ya saka miki? Ba a nan take ba.
Shine.
Ba a nan take ba. Saboda haka ke dai ki kula da naki gaban. Ki kula da gabanki, kuma ki san cewa zama tare da ƴan uwa, abokanan zama mata kenan ko, ma dama ba ku sakarci, ba ku da wani damuwa, ba ku da wani matsala da ikon Allah.
Insha Allah.
Banda ture-ture, idan kika yi ture-ture zai saka wurin nan ya zama ba daidai ba. Sai kuma waɗanda da ta ga ɗan ruwa na zuba gabanta, normal discharge ne fa, za ta garzaya chemist. Ta je chemist, shi kuma zai bata magani. To kin san me zai faru maganin nan? Dan good bacteria ɗin da ke da shi a wurin nan wanda ke ƙoƙarin ya kare mata garkuwanta na nan wurin, shi kenan antibiotic ɗin, ai dama antibiotic Shi ake ce mishi antibiotic, zai kashe su.
Zaman lafiya Duk zai kashe su.
Shikenan, infection da da can ba ta da shi, shi zai zo tana fama da shi.
Shine zaki ga wasu matan wai yanzu ko gidan mutane ne su ce su ba su iya shiga wannan toilet, su ba su iya da sun shiga a ranar ba, saboda tsaban sa rai, wai daga a ranar ta shiga toilet din, a ranar za ta fara jin kaikayi, ba za ta shiga ba, ko kuma in ta shiga sai dai ta kwakwara ruwan zafi, dole dole ita sai da ruwan zafi.
Sannan ga wani sabon salo ma yanzu, mata wai ko gidan jama'a suka je sai su ba su ruwan Za su yi tsarki.
ruwan zafi. To.
Na ce to kila ku kun sani me amfanin shi, me suke yi da shi?
Ina na sani Ina na sani, duk cikin irin wani abu ne kawai, ita tsaban kariya da infection, ita tsaban kariya, ba za ta shiga ba, kar ta shiga, ko wata ta shiga ta zauna a toilet din, sai kuma da ruwan zafi.
To ba sai ki tsaftace kan toilet din ba sannan sai ki
Ko kuma wata tana nan tana yawo da hain wannan Dettol, tana nan tana duk toilet din da za ta shiga sai ta zuba.
Za ta zauna kenan, ko kafin ta zauna akan abu.
Eh, in za ta Sai ta zuba.
To, amma dai ba ranar da zaki sami wannan abun ba ne ba ranar kuma zaki fara jin ƙaiƙayin, alal misali, ko ba haka ba?
duk dai overprotection da in yayi yawa. To, Shine din.
So dole mu kiyayi waɗannan abubuwan da za su iya kawo mana infection. Shi wurin nan baya son a dame shi, baya son a dame shi.
To alhamdulillah, likita, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala, Allah ya saka da alkhairi. An mana jawabai masu gamsarwa, insha Allahu Allah ya ba mu ikon amfanuwa da su. Za mu ba da namban turo tambayoyi kamar yadda mukan ce daga ƙarshe insha Allahu. Namban da za a rinka tura tambayoyi ta WhatsApp ɗinmu shine 081 43 64 6953, 08143646953. Daga ƙarshe ina mai cewa fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.